Duk ɗan ɗariƙa ruhun shi yana fadar manzon Allah. Bayan wannan, tambayar kabari gaba ɗaya ba za a maka ba. Bayan wannan, za ka shiga aljanna ranar lahira, za ka tashi tare da manzon Allah, kana cikin tawagar annabi, inuwa al'arshi, tare da kai da annabi za a shiga aljanna kafaɗa da kafaɗa. Sannan ya ce kuma za ka yi makwabtaka da shi, ga gidanka ga gidan shi, gidanka ya haɗe da katangar gidan manzon Allah. Sannan ya ce duk wannan garaɓasar da kai da mahaifanka ko da ba sa yi, dai ba sa kin Shehu Tijjani, da 'ya'yanka ko da ba sa yi, da surukanka ko da ba sa yi, da matanka ko da ba sa yi, duk za a ɗauke su su yi makwabtaka da annabi a dalilin kai da kake yin ɗariƙa Shehu Tijjani. To duka wannan idan ka riƙe haƙƙin ɗariƙar ka kiyaye ta har zuwa sanda ka bar duniya. Babban matsalar da muke samu yanzu, 'yan ɗariƙa a wurin wuridinsu sun kasu kusan kashi uku. Wasu in sun karɓi ɗariƙa, ba ɗariƙan ma suka yi ba, sai su fara binciken me Shehu Tijjani yake ja kafin ɗariƙar, irin manyan kanasa na su muƙaddimatin Tijjani, sai su aje wuridin ɗariƙan wancan suka yi, su suna ganin sun wuce wannan. Kaga suna ma jayayya da Shehu Tijjani ke. Wasu kuma in suka karɓi ɗariƙar sai su bata. Wasu kuma in suka karɓi ɗariƙar, da sun ji wani kirari ga wani littafi an ce wanda ya karanta kaza zai samu kaza, zai samu kaza, sai su aji ɗariƙar, sai kaga sun kama wasu jalubba da dafa'i na wani karatu na daban. Ƙarshen ta ma kayan wasu 'yan ɗariƙu ne ka ɗauko ka aje ɗariƙar taka. Ko kuma in ka zo za ka yi wuridi, wai saboda kana da wani jalabi da za ka yi mai ƙarfi a wurinka wanda ya wuce ɗariƙarka, in ka fara wuridin lazumin ka ce minti ɗaya biyu wai har ka gama lazumi, saboda kana sauri kada wancan lokacin ya kware maka. To duk shi yasa gaba ɗaya rayuwar mu ba ta ta daidai.
Gaskiyar magana kenan.
Saboda mun aje ainihin ɗariƙar, mun kama yaye yayan bayan ɗariƙa shi muke. Idan muka ɗauko, in ka ji alkawarin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mashe Tijani, ɗariƙa in ka karɓe ta, an baka dafai, an baka jalabi kyauta. Idan ka fara wurin Shehu Tijani, da jalabi da dafa'i su za su zo neman ka suke yi, amma da sharaɗin in ka riƙe ɗariƙa da kyau. In ka yi tarbiyatul askari, an ka baka ismullahi azumi, Fatiha, salatul fati, sirrin ziyara, to an cike maka komi. Dama ita ɗariƙa ko da an ka baka, ba a ce in ka fara ta ba ta cikin sharaɗin dole in ka fara ta sai ka ga wani abu, babu. Alƙawarin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam Tijjani ya bashi kuma ya ce kaza, to wannan tunanin zaka riƙe ga zuciyarka har ka ga kai ka haɗu da manzo Allah. Amma ismullahi azim shi kuma in ka fara shi, to in ka daɗe kana yi, Allah zai nuna maka tun a nan duniya manyan abubuwa na ban mamakai na ajaibul lahi, za ka samu ƙarin kusanci. Shi yasa Shehu Hassan din, saboda ya san girman ismullahi azami, wata ran da ya zo sanka yana cikin tafiya kawai sai ga takardar Fatiha a ƙasa ana takawa. To shi ya san girman mai ismullahi azam, ya zauna ya yi ta faɗa, ya yi ta faɗa. Daga baya ta dariya ce, kai, Shehu Ibrahim ƙarshe ne. Dan ya san in ba kai da Shehu Ibrahim ba, in ba albarka Shehu Ibrahim, bayan da za a ga ismullahi azami na yawo, balle har a waye gari wani ya yi tarbiyya an bashi, bai san darajar shi ba, ya bashi ƙasa. To yana da kyau ƴan uwa mu sani, ita ɗariƙa ita ya kamata mu ba mu muhimmanci. Kada mu yarda wani abu ya shigo mu a wurin lazimin mu, mu tsaya mu yi a hankali. A wurin wazifa kada a yi sauri, a yi a hankali. Haka zikirin juma'a, wannan shine gatan mu. Ba mu da wani alƙawarin da muka ji da shi in ba na Shehu Tijjani. To sannan kai muridi, shi muridi yanzu babban matsalar da take faruwa da muƙaddaman da muridai, matsalar da ake samu, shi muƙaddami in zai ba muridi ɗariƙa sai ya ce mishi, ai in ba nan ba, ba inda za ka karɓi ɗariƙa ta yi kyau kamar nan.
Shi mu muƙaddami kenan. Kaga tun nan ya kashe kai ne, ya kashe muridi ko? Idan muridi ya karɓi dariƙa, sai da ganin in ba wurin shi ba, in ba wurin shehin shi ba, duk sauran shehanai bai kai na shi ba. Daga nan ma sai fara rena duk sauran shehanai, sai na shi kawai. Ɗariƙa guda ce, izinin Shehu Tijjani guda ne. Lokacin da waƙi'a ta faru tsakanin almajiran Shehu Aliyu Harazimi da almajiran Shehu Muhammadu Bushiri, aka zo aka faɗa ma Shehu Tijjani ga almajiran wani da wani suna faɗa a kan salsala, a kan ɗariƙa. Shehu Tijjani ce, wanda ya san ni ya san ni, ni kaɗai, babu sharaɗi. Idan Shehu Tijjani ya ba wanda ya ba wanda ya ba har ya zo gare ka, to salsalar ka mai kyau ce zuwa ga Shehu Tijjani. Ƙarfin abun wanda zai baka ɗariƙa, sanda zai baka yayi fana'i, bai ganin kai ne sai Shehu Tijjani. Shi ne gwargwadon ƙarfin idan aka baka ɗariƙa da za ta yi ƙarfi a wurinka. To kuma kai idan ka karɓe ta, kuma gwargwadon ƙarfin yadda ka karɓe ta, to shine tasirin da za ta yi a cikin jikinka. To idan muƙaddami yana rena sauran muƙaddamai, yana rena sauran shehanai, bai sani ba kan shi ya kashewa. Wata ran muƙaddaman na muridan ƙarƙashin shi za su fara faɗa da shi. Sannan shi kuma muridi idan ya tashi ba ladabi, ba biyayya, ba bin maganan shehin shi, idan kana son ka sanya aka da ɗan shehi, Shehu Ibrahim.